Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryen shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora daga nan tashar AMD TV Hausa. To fa, ashe dai jaruma Bara'a ta cikin shirin Kwana 90, wannan 'yar ƙaramar yarinya ce da ake lakabi da Ummin Ibro, wato ɗiyar marigayi Rabilu Musa Ibro. Haka zalika dai abin ya bada mamaki, domin kuwa jarumar ta fito haka zalika da salo na barkwanci, haka zalika kuma da aiki tuƙuru kamar dai wato uban nata Rabilu Musa Ibro, wanda jarumar a baya ta wallafa hotuna dama na marigayin, inda take cewar hakika inda a ce halacci zai ba halacci, to hakika Rabilu ya samu, domin kuwa ni dai kullum addu'a ta shine Allah Ubangiji ya rahamce shi kuma ya gafalce shi, inda jaruma ta dinga wallafa hotunan ta da shi, har ma take cewa ya Allah ka da rahama a gare ka, inda ta wallafa fastar shirin fim ɗin Wuta Sallau. Haka zalika jaruma dai takan yi addu'a ga Rabilu, wanda hakan ya jawo jama'a suke cewa ko dai ma dai ɗiyar ce ta cikin shi, wanda kuma dai ga dukkan alamu dai idan muka ci gaba da bincika muka gano cewa ɗiyar shi ce, to za mu kawo muku labarin a cikin shirye-shiryenmu, domin kuwa jarumar Real Ummin Ibro, jarumar ta kasance ɗaya daga cikin jaruman cikin shirin Kwana 90 a matsayin Bara'atu. Haka zalika kuma jarumar tana taka rol da dama a masana'antar Kannywood, ba ma kaɗai a cikin shirin fim ɗin Kwana 90 ba, domin kuwa mahange ta a cikin wani shirin fim tare da Ali Rabi Ali Dadi wanda ake kaska muku, inda kuma take yin bayyanawa cewar ya Ubangiji Allah, mun gode maka da ka shigo da mu wannan masana'anta a tsarkake, kuma Allah ka ba mu ikon gamawa lafiya a cikin masana'antar. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.